Tarayyar Najeriya, Distinguished Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, masu girma zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi da tsofaffin 'yan majalisar tarayya da tsofaffin 'yan majalisar jiha, shugabanni na jam'iyyar NNPP, tsoffin shugabanni na jam'iyyar APC, jagorori, abokan tafiya, 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Muna godiya a gare shi da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna godiya ga ɗan uwana, aboki, amini, abokin tafiya, tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna godiya ga al'ummar da suka yi taro da waɗanda ma ba su samu zuwa ba saboda wannan karamci da wannan ƙauna da wannan soyayya da suka nuna mana. Kano ta zama alheri ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, ina farin cikin gaya muku cewar a wannan zaman an bani kati na jam'iyyar NNPP don ma ƙara nuna shi. Ina da kati na daga yau NNPP. Kirana na ƙarshe, muna kira ga dukkanin magoya baya daga wannan rana ta yau su bazama zuwa mazaɓunsu domin su karɓi wannan kati. Domin Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daidai wannan gaba zan gayyaci tsohon mataimakin shugaban majalisar wakilai ta Najeriya, tsohon ɗan kwamitin tsarin mulki na tarayyar Najeriya, tsohon wakili a Jafur, tsohon minista, tsohon gwamna, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne zai gabatar da
NNPP mai girma, Allahu Akbar, mai girma tsohon gwamna, sanatanmu mai wakiltar Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, da shugaba na shura da sakatare da dukkanin shugabanni na shura na wannan jiha da dukkanin manya-manya jama'a da suka yi wannan guri da 'yan jarida, sauran jama'a maza da mata. Yau ranar tarihi ce, rana wacce take muhimmiya a wannan jiha tamu, musamman ɓangaren siyasa. Yau kun gani da idonku, Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi kati na zama memba na wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Muna taya shi murna, muna yi masa addu'a, Allah ya sa wannan karɓar kati ya zama masa alheri, ya zama mana alheri, ya zama wa jama'ar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Ina so in tabbatar muku da cewar wannan tafiya, cikin yarda Allah, yau mun ga foundation. Allah kaɗai ya san nisanta, kuma Allah kaɗai ya san irin alherin da za a samu a kan. A nan